Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, da fatan an yi sallah lafiya. Sunana Shu'aibu Sani, wanda zan gabatar da rahotannin Almizan TV na wannan makon. Yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky na Kwamba da ke jihar Neja sun gabatar da sallar Idil Mubarak, in ji wakilin mu Nasir Abubakar.
Al'ummar musulmi na garin Kwamba da ke ƙaramar hukumar Suleja ta jihar Neja sun gabatar da sallar Idil Fitr a masallacin Idi da ke kan hanyar Maje. Kafin fara sallah, zakirai ne suka cashe zikiri a masallacin, sannan ɗaya daga cikin malaman ya fara yin wa'azi da jan hankalin matasa musamman akan a bambancin aƙida. Ya ƙara da cewa ba iya mazhabobi huɗu ne muke da su a duniyar musulunci ba, mazhabobin da muke da su suna da yawa, kuma malaman mazhabobin nan ba su taɓa kafirta junansu ba, ballantana su yi gaba da junansu. Ya ƙara da cewa mu fahimci halin da muke ciki. Malam Musa Imamu ne ya jagoranci sallar Idil. Bayan kammala sallar Idil sai ya karanto huɗubar sallar Idi. Ya fara huɗubar ne da jan hankalin matasa musamman akan zakkan kono fidda kai. Wadda bai bayar ba ya yi ƙoƙari ya ba da. In kana da halin badawa baka ba da ba, azuminka yana rataye. Ya ƙara jan hankalinmu ne da mu gyara ɗabi'unmu, kar mu fita daga jirgin Ramadana. Mu ɗamfaru da kyawawan ayyuka, mu guji munanan ayyuka, musamman kashe-kashe da ƙiyayyen junanmu da manya-manyan.
Daga Kwambar jihar Neja za mu dawo zuwa Kano, inda yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky da Kano suka gabatar da gangamin nuna alhini ga Falastinawa. Ga wakilinmu na Muhammad Sakafa ɗauke da ƙarin bayani.
Bayan idar da sallar Idi da safiyar ranar Alhamis, 'yan uwa musulmi almajiran Said Ibrahim Zakzaki na da'irar Kano sun gabatar da tattaki haɗi da gangamin tausayawa da nuna goyon bayan al'ummar musulmin Falastinu, wanda yanzu haka Yahudawan Bani Isra'ila ke ta lugudan wuta a yankunansu. Shak Sunusi Abdulkadir, wakilin 'yan uwa na garin Kano, ne ya jagoranci gangamin. Bayan an yi tattakin a daidai shataletalen tsohon gidan jaridar Triumph da ke birnin Kano. Tun kafin a fita gangamin rali ɗin, a nasa jawabin da ya gabatar a wajen sallar Idi, sai da malamin ya yi bayani masu gamsarwa cikakke akan al'amarin Falastinu da kuma irin baƙin harin da sojojin Isra'ila suke kai musu a kodayaushe. Bayan nan ne kuma malamin ya yi da 'yan jarida akan sabon hare-haren da ƙasar Isra'ila take kaiwa akan Falastinawa baya ga wanda take kaiwa a baya. Sannan malamin ya yi kira ga ƙasashen musulmi, musamman waɗanda suka san 'yancin ɗan adam, ko da kuwa ba musulmi ba ne, da su sai tsaye wajen faɗa da wannan baƙin zalunci da haramtacciyar ƙasar Isra'ila take yi akan al'ummar musulmin Falastinu, tare da kira ga dukkan musulmi wajen tashi tsaye don 'yanto al'ummar Falastin da kuma masallacin Ƙudus mai daraja. Ƙarshen rahoton kenan. Muhammad Sakafa, Almizan TV, daga Kano a Najeriya.
Daga Kano za mu ci Azaren jihar Bauchi. A Azare su ma uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky sun gabatar da gangamin rashin amincewa da zaluncin da ake wa Falastinawa, in ji Ibrahim Idris Ibrahim.
A ranar Juma'a da ta gabata ne 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky na garin Azare suka shirya wani taron gangami domin nuna goyon baya ga Falastinu akan zaluncin da ake tafka musu. Taron na gangami wanda ya gabata ne, wanda ya gudana ne a babban masallacin Juma'a da ke garin Azare na ƙofar fadar Sarkin Katagum, wanda Sheikh Nuruddin Ahmad ya gabatar da jawabi a gun. Da yake jawabi a wurin taron, Sheikh Nuruddin Ahmad ya nuna goyon baya 100% ga Falasɗinawa akan irin zaluncin da ake musu. Sheikh Nura ya yi kira ga al'ummar musulmi da su tashi haikan wajen tausayawa da taimakawa Falasɗinawa a duk faɗin duniya. Sheikh Nuruddin Ahmad ya ƙara jaddada wilaya da tabbatar da goyon bayansu ga Falasɗinawa akan irin bakin zaluncin da ake tafka musu. Sheshin malamin ya yi Allah wadare ga shirin da al'ummar musulmi suka yi na duniya akan irin wannan mummunan ta'addanci da suke ake afkawa a ƙasar Falasɗin. Shehin malamin ya yi kira ga shauran dukkan musulmi, abun kunya ne a ce.
Al'umma irin Falasɗinawa sun shiga irin wannan kuncin rayuwa na tsawon shekaru ba tare da sun tsokani kowa ba. Kullum aikin shine a kashe su ba tare da sun aikata laifin komai ba. Daga ƙarshe dai malamin ya yi kira ga al'ummar musulmi da su tashi haikan wajen taimakawa raunana Falasɗinawa waɗanda suka shafe sama da shekara 60 a cikin wannan hukuba. Haka zalika malamin ya yi kira ga gwamnatin Najeriya da ta saki Sheikh Ibrahim Zakzaki daga tsarewar zaluncin da take masa. Haka zalika a garin Misau ma an gudanar da irin wannan gagarumin muzaharar don aiwatar da wannan goyon, don nuna goyon baya ga ƙasar Palestine. Garin Jama'ar ma haka. Ƙarshen rahoton kenan. Idris Ibrahim Azare, Almizan TV daga Bauchi.
Daga Azare za mu lulaɗa zuwa Jamhuriyar Musulunci ta Iran, inda 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki da ke karatu a Kum suka gabatar da walimar goron sallah. Ga wakilin na Zakariya Umar Sanda da ƙarin bayani.
Da misalin ƙarfe 10 na safe agogon Jamhuriyar Musulunci ta Iran, 'yan uwa musulmi almajiran Sayyid Ibrahim Yakubu Zakzaki Hafizahullah kuma ɗalibai a garin Qum mai tsarki ta ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran suka fara fitowa daga kowace kusurwa domin halartar wannan taron cin abincin sallar Idil Fitri wacce ta gudana a ɗakin taron motsa jiki da ke a rukunin gidajen unguwar Sharak Madiye da ke cikin birnin Qum. Taron wanda bayan takaitaccen jawabin Sheikh Tanko Kangiwa, 'yan kwamitin rabon abinci suka shiga rabon nau'in abinci irin ta gida Najeriya kamar su tuwon shinkafa da miya, masa 'yar Bauchi da miyan taushe, farar shinkafa da miyan dage-dage, sannan ga shinkafa dafa-duka, a yayin da Katsinawa su ma dai ganin kunu da ƙuli-ƙuli suka shiga rabon fura da nono wacce sanyinta kan ƙara imani. Hakanan kuma ga su kankana, cincin, soyayyen nama da sauran nau'in kayan lemun kwalba. Wannan taron dai ta ƙara wa 'yan uwa danƙon 'yan'uwantaka da zumuncin gaisuwar barka da sallah. Daga ƙarshe aka yi jawabin godiya tare da addu'a ga jagoran harka Islamiyya Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky Hafizahullah, aka sallami kowa. Ƙarshen rahoton kenan. Zakariya Umar Sanda daga Jamhuriyar Musulunci ta Iran.
Da wannan rahoton na Zakariya Umar Sanda, wannan shirin namu na wannan makon ya zo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Shu'aibu Sani ke cewa kuma mako mai zuwa.